الكريم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا بالله. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا بالله. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah, muna roƙonka ka yafe mana laifukanmu. Allah, ka tabbatar da mu a cikin alkhairi. Allah, wannan abubuwa da yake bujuro mana a wannan yanki namu, muna roƙon Allah ya gafarta mana laifukanmu ne. Allah ya yafe mana, ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Allah ya ƙara mai martaba lafiya. Allah ya ƙara mai martaba lafiya. Wannan nauyi da Allah subhanahu wataala ya ɗora muku, Allah subhanahu wataala ya ba ku ikon cin jarabawar riƙe wannan al'umma. Allah Ubangiji ya ƙara muku lafiya da ƙwarin gwiwa. Duk wani abu da ake gudu, Ubangiji Allah shi kauda shi. Alkhairan da muke roƙon Allah, Allah ya sada mu da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم. Allah ƙara maka lafiya. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, kuma ni ne shugaban wato gidan talabijin na Tilawa Online TV, wanda yake wato yaɗa shirye-shiryensa a manhaja ta YouTube na wannan zamani. Mun zaɓi wannan lokaci ne domin a kawo wannan ziyara ta ban girma da kuma neman shawarwari ga masu martaba domin su sa mana albarka akan aikin da muke yi. Wannan gida na talabijin a taƙaice ya ƙunso abubuwa guda uku wanda yake yi a cikin wannan manhaja ta YouTube. Na farko, akwai taimako da muke yi wanda mun yi samu tsawon shekara 17 muna karatu a wajen Najeriya wanda ya shafi kiwon lafiya. Wannan ne ya ba mu dama muke faɗakar da al'umma, muke gaggaya musu abubuwan da za su kiyaye kansu domin samun lafiyarsu, da kuma abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu akan abin da ya shafi tsirarruka da itatuwa, domin mu gaya wa mutane mu ce su je su yi amfani da shi. Sai abu na biyu, mun tsaro wannan tafiya ne akan abin da ya shafi zawarawanmu waɗanda iftila'i yake faɗa musu, kama daga rasuwa ko kuma haɗari ko kuma irin wannan abin da muke ciki, domin tattaunawa da su, muna bin su har gidajensu ko kuma mu kira su su zo mu tattauna da su domin mu ji kukansu, ɗan abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mana mu bayar ko kuma mu tallata ma wasu bayan Allah su ma su tallafa musu. Abu na uku shine abin da ya shafi dai marayu. Shi ma mun yi tsayin daka akan wannan, mukan leƙa abin da muke ganin za mu iya yi, abin da ya shafi wato ciyar da su ko sutura, abin da Allah ya bamu imu imu ɗin nan muke yin wannan. Sai kuma su matasa da muke bi, musamman matasanmu na karkara da na birane, ta yadda muke wayar musu da kai akan abubuwa guda biyu. Shine abin da ya shafi fannin ilimin addini da na zamani, da kuma ta yadda za su tsayi da kansu akan kowace irin sana'a wadda za su yi domin su tsaya da kansu, su kuma taimaki kansu har su taimaki al'umma da wannan sana'ar da suke ganin ba wata bace, domin kauce ma shaye-shaye da dabanci wanda shi ya haifar mana da abin da muke ciki yanzu. Wannan ne ba mu dama ganin ita wannan tasha yanzu tana da masu bibiya wanda ake kira subscribe. Mai martaba, muna da mutum 220,000 wanda suke bin wannan tasha yanzu a haka. Sai muka ga ya dace kuma kamar mun bar gida, shine mafi yawancinmu matasa da masu tasowa, 'ya'ya da ƙannai, ba su san me ake nufi da masarautu ba. Sai muka ga yana da kyau mu tsara wani tsari yadda za mu riƙa bin iyayenmu masu martaba, ta yadda za mu kawo gaisuwa na farko, sannan da neman izini na samun tarihin masarauta, saboda mu riƙa yin kamar series ake cewa, muna sa shi a cikin wannan tasha domin mutum ya san asalin shi. Domin wannan gida shine asali, kuma shine asalin musulunci.
Domin duk wanda suka zo sun zo ne dama sun same mu da shugabancinmu da iliminmu. Duk abin da aka zo mana da shi dama an zo an same mu da suturanmu. To sai aka bar shi aka fara wasu abubuwa wanda su ma za a iya kiransu ciki. To shine muke roƙon mai martaba da a yi mana addu'a kuma a sa mana albarka da kuma neman izinin insha Allahu Rabbi idan an yarje mana mai martaba Allah ya ƙara maka lafiya. Muna roƙon za mu samu cikakken tarihin masarauta ta yadda za mu watsa duniya a san me ake nufi da masarautu musamman a wannan zamani. Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah Ubangiji ya maka shugabanci ya haɗa ka da masu shawara na gari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana dukkan laifukanmu, ya zaunar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Allah ya taimaki mai martaba.
Ba shi lafiya sadauki adali. Kada alher ka ga alher ubanka ta guma. Ba shi lafiya mai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko dai muna muku barka da zuwa Azare headquarters da existence daga tutar Usman Dan Fodio daga Galadima Kano, Katagum, Lagos, Gombe da sauransu wanda suka yi jihadi saboda jaddada addinin Musulunci da kawo tafiyar da mulki ta hanyar addini wanda is based on adalci da kuma kulawa da haƙƙin bayin Allah da Allah ya sa suke ƙarƙashin wannan masarautu. So tun daga early 18th century kenan har zuwa yanzu. Even though the rate of influence na sarakuna saboda canje-canje na zamani ya yi reducing influence namu just to spectators ko kuma advisors if the need arises. Ko kuma advising shi kullum muna ba shawara a gwamnati abin da talakawa suke ciki da abubuwan da ya kamata a yi. Kuma wasu gwamnati kan ɗauka, wasu kuma saboda wasu dalilai wanda mu ba mu sani ba, gwamnati ta kan yi adjusting. To haka da ake tafiya har yanzu, wanda responsibility da yawa wanda sarakuna ke yi yanzu babu, sai dai kawai recognition da kuma institution. But har yanzu dai from all indication sarakuna are respected because we are seen as neutral abubuwa da suke faruwa. So wani abin da muke yi abu ne of interest a addinin Musulunci da kuma zamantakewa na jama'a, saboda wallahi Najeriya akwai jama'a iri-iri, addinai iri-iri, kuma Allah ne cikin ikonsa ya create Najeriya ya sa dole mu zama tare, ko kana so ko ba ka so, dole ka zauna da Kirista, Kirista ko baya so dole ya zauna da Musulmi, haka ma wanda ba su da addini. Saboda earlier we realize wannan abin da ka ba da za ka ce a Najeriya za ka yi creating entity that is purely Christian or purely Muslim. So one of the things da ya kamata ku yi shi ne tolerance tsakanin jama'a. Duk faɗan da ake da kashe da ake, ba wanda ya yi converting saboda an attacking ɗinsa. Tun da an yi faɗan musulmi zai zo na zama musulmi, sai Kirista zai koma zama Kirista. But along the line an samu conversion Wayar da kan jama'a da haɗin kai da addini ne, duk da ake addinin Allah ne, kuma kowa zai mutu zai face consequences of the actions, because we are all here on transit. Kowa zai ƙare hidimarsa da Allah ya zama ya koma gare shi. So there is no need to continue to fighting. So we should invest more of their time wajen haɗa kai, because that is the most important. I think Najeriya take. It's good kuna kula da vulnerable da kuma bazawarai da sauransu. The rate of zawarawa a ƙasar nan is all over the world. Akwai saboda ana aure ba accordance with tenet na addini ba ko culture. Ana aure ne saboda what is called soyayya. So once wannan soyayya ta yi ta fading, people become intolerant. Kuma what is happening a economy yanzu da kuma da iyaye da 'yan uwa suna sa ido yara ana musu aure har zama mature. But yanzu ba wannan abu, everybody is on his own. So shi yasa abin ya zama to so high. So it's good we encourage tolerance and understanding ma me institution na aure, so that people understand before they go into it. It's not just sha'awa. Ka ga mace kana so ko mace ta ga namiji tana so. It's more than that. It's an institution. Kuma shi ne basis na every society. Aure da kuma upbringing ɗin yara da kuma mutane how they relate. Allah ya da aure don mu gane juna kuma mu huta kuma a samu ƙaruwan al'umma. But that one was put at the background. Everybody is aware. There's a desire. And if that desire goes away, then problem will start, and then there will be intolerance. Aure kuma any union akwai question of compromise. Dole namiji ya compromise, dole mace ta compromise, har a samu middle ground. Otherwise, kowa ya ja, da kuma ƙarfin igiyar wata za ta tashi, and that will be the end of it. But then the other issue that we should concentrate more on is issue of drugs. Drugs, unfortunately, we are looking at it as something simple, but it is destroying the society. All this violence da ake, kidnapping, banditry and the rest is encouraged by drugs. Wasu abubuwa da mutane za su yi, ba mai hankalin da zai ce ka je gari baka san kowa ba ka kashe mutane, ka kwashe yara da mata su zama bayinka, ko kuma mutane sa su a mota suna ciki a ƙona mota, ɗan adam yana tsaye yana gani. These things can only happen if people are on drugs. Otherwise, human nature will not take this kind of violence. So we have been facing this problem. And unless mutane come out to fight drugs, everybody knows the dealers. Everybody knows who are selling. Everybody knows. But people see that not their business. Unless an yi yaƙi sabon drugs. Mu nan we have started it as a traditional institution. We are able to make arrest. Mun san mutanen da suke sai da ƙwaya mutane, we are able to arrest them and hand them over to NDLEA. And then we are following up so that they just don't get released immediately. Har ya kai to the extent Nan area ɗin dai light da ake sai da ita free is no longer available. So masu sha will have to go sometimes as far as Potiskum or into Jigawa State to acquire those drugs. I will continue to pursue. So if every community will look at wanda suke sayar ma 'ya'yansu drugs and chase them out, I think abun nan ɗin will reduce. Because you keep dwelling on all this nonsense that is happening. Kuma it affects the economy. Because duk wanda ya sha ta, he be useless. Ba sana'ar da zai yi, ba zai iya contributing anything ba. Yaro ya sha tramol ko ya sha Benylin, they will sleep all the day. Ba sa tashi sai da yamma ko da daddare. So they are not productive. It's only when they engage in economic activity na neman abin da za su ci, suke zamanto they contribute to the economy. So ana losing a lot of manpower because of the drugs. And the other issue na maganin gargajiya is okay. Yana aiki, da shi ake amfani da shi when the what we eat is not complete. Jikin ya riga ya saba da an tashi za ka ci tuwon hatsi, tuwon dawa da miyar kuka, kuɓewa ko yakuwa lokacin damuna. So body ɗinmu is used to certain kind of diet. And then suddenly, because of globalization, abubuwa sun fito daga ƙasashen duniya da ba san da aka yi producing ɗinsu ba. Wasu ƙasashen they can do anything to increase their production and make money. And then in the process, wasu abubuwan da ake ci suna zama guba. The rate of cancer is very high, rate of diabetes is very high. Our consumption pattern has changed. So cututtukan da ba a san su ba yanzu sun shigo. So it's good. Allah ya ce bai yi cuta ba sai dai maganin ta. So yawan ciwo da ka gani akwai magani. Be it na gargajiya, be it na bature. And na bature is more practical. Because na gargajiya, they don't operate. They only give you things to take. Your body system may accept, and you get well. Your body system may not accept, and your disease gets worse. So it's good. Nobody is objecting. We all use it. But you need to be more scientific when you ba ƙwarya a ce kai ta sha for how long? And then the ciwon, is it complete eradication? Or it just subsides? Or there is need for you to be more organized so that your abun will go through tests, not just concoction that jiki zai karɓa, jiki ba zai karɓa. Allah ya taimaka. I wish you the best. And I hope this thing we are doing will not come in your YouTube, what I'm saying, because you need my approval to take whatever I'm saying in your YouTube. It's just in Nigeria we do not respect privacy. We do not respect decision ɗin mutum. So I want to tell you, I don't want this to appear in your YouTube.
Because you came here with my advice, an audience. Yes, some of us are following you, but you need somebody's authorization to put this your YouTube, and I object to it. So I wish you the best. Allah ya taimake. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo ƙaruwan arziki da kuma proper understanding tsakanin Najeriya. Some of the things we are doing, it doesn't make sense. But it's like we are all crazy. Nigeria money is everything. We look at ba wani humanitarian abu. We just get money, and then once we get the money, we don't even know how to invest it. If all the money we are making, we are investing, all this unemployment will not be there. So we just get money and live a fake life. Everybody tries to live a fake life. So every day the struggle is, I want to get money. I want to buy this car. I want to do that. I want to travel. I want to do this. But the economy cannot take it now. That is how we are depending. This violence has caused hunger in the land because people are not farming. Kaje Katsina, Sokoto and other places, villages destroyed. Mutanen are not there. So the only area that are peaceful, muna noma, is around this area. And what we produce is what everybody eats in the country. So food is expensive because idan Katsina ba su noma ba, Katagum suka yi noma, dole a kai abinci Katsina a sayar. Of course, at a higher cost. And then hunger will continue. Allah ya tsare. So, we will not reach a situation that everybody will arm himself. By the time people start arming themselves, there will be what is called anarchy. Anarchy is no law and order. Everybody is killing everybody. And that will be the end of everything. Dan Bature ya zo ya same mu in 1903. We are all fighting between ourselves. And he was able to create a country out of our confusion. And then they left. And suddenly we cannot manage ourselves. That is unfortunate. We are supposed to improve on what they left. But in Nigeria, every regime in ya zo, if the next regime comes, quality of life goes down. It's not improved. That is one irony about our country. Allah ya taimake mu. May Allah intervene. Allah has given us so much resources, but we don't have good managers to manage the resources of Allah. We are very, very wasteful. Allah ya kiyaye. So thank you for coming. Madalla.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gaishe ku, gaishe ku, gaishe ku, yara kin gaishe ku, yara kin.